Marhaban, barkanku da shigowa wannan channel mai albarka mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Idan wannan ne farkon zuwan ku, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, cikin minti 2 ku zo mu koyi yanda ake yin taimama da kuma abin da yake sa a yi taimama cikin minti 2. ‘Yan uwa, a gurguje don kar bidiyon ya tsayi, abin da yake sa a yi taimama shine idan za a yi alwala ko tsarki ko wanka kenan, domin a yi ibadar da ake yin ta da alwala kuma ba a samu ruwa ba. Kun ji? Domin kana da najasa ko kuma a yi a jikinka, ƙarama ko babba, janaba ko fitsari ko wani abu, ba dai ka da alwala kuma za ka yi wata ibada kamar sallah da sai da alwala ake yin ta, kuma ya zama ba ka da me, ba ka da alwala, ba ka da ruwan da za ka yi alwala. To a wannan gurin kana cikin mutanen da za su yi taimama, ko kuma kana da ruwan da za ka yi alwalas, amma kana da wata larura da ba za ka iya taɓa ruwa ba, ko yanayin ciwo a gaɓar alwalas ba za ka iya samun ruwa ba amma bandeji, ko kuma yanayin rashin lafiya ko sanyi da in ka sa ruwan za ta ma larura, ko kuma in ka sa ruwan a ma'ana dai wata larura ta sa kana buƙatar kai alwala kuma ba ka da ruwa, ko kana da ruwa ba ka da ikon taɓa ruwa. Kaga cikin sakan 5 ka ji ƙa'idar. Wata larura da za ta sa wato kana da buƙatar ka yi alwala kuma ba ka da ruwa, ko kuma kana da ruwa amma kana da larura da uzurin da ba zai iya baka damar taɓa ruwa ba. Wannan shine abin da yake sa a yi taimama. Ko janaba ce a jikinka, kowane irin hadasi ne a tare da kai. ‘Yan uwa, wannan kenan. Sai kuma yaya ake yin taimama? Yanda ake yin taimama, lokacin da aka saukar da ayar cewa idan ba ku samu ruwa ba, ta cikin suratul Nisa'i da Ma'ida, cewa in ba ku samu ruwa ba ku yi taimama. Wato sai wani cikin sahabbai da yi tafiya, taimama ta same shi, buƙatar taimama ta same shi, iya da najasa, zai yi alwala kuma ba ruwa. Bai san ya ake taimama ba, sai ya yi birgima da ƙasa. Da yi birgima a ƙasa kawai, da izo sai yake gaya wa Annabi ga yanda yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ai ba ma sai kai haka ba, kawai ya ishe ka in za ka yi taimama, ya ɗan uwa. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai ya ishe ka idan za ka yi taimama ka taɓa ƙasa da hannunka. Wato ba bugun ƙasa kamar da muke cewa kai haka ka daki ƙasa da a'a, kai dai ka sa tafukan hannunka haka a ƙasa. Yawwa, turɓaya ƙasa. Ba lallai mai ba mai laima ba, kaka ce kan ce turɓaya wani ya ce mai laima. Ko bango ne idan babu wanda ba shi ba za ka taɓa, ko dutse ne in baka da wanda ba shi ba, ko ciyawa ce in baka da abin da ba ita ba, idan ka taɓa kawai sai ya karkaɗe hannunka. ‘Yan uwa suna cewa ba za a yi haka a karkaɗe hannu ba, a'a, wai sai dai a yi haka. A'a, ya danganta da ƙasar da hannunka ya taɓa. Idan da ƙasa sosai a hannunka za ka sa idonka ƙasa ne? Ai musulunci baya cutarwa. Kawai sai ka karkaɗe ƙasar yanda ba ta, in dai ka taɓo ƙasa, za ka da iko na ka karkaɗe wannan ƙasar yanda ba za ta cutar da kai ba. Shikenan sai ka haka ka shafi fuskarka. Kawai. Shikenan sai kai haka ka shafi hannunka. Wajen shafar fuskar nan, kar ka damu da cewa wai wani guri bai taɓa ba, a'a, ai ba alwala bace ba, kar ka ce ka bar lam'a. A taimama ba maganar lam'a. Kawai in kai haka ɗin ya ishe ka. Ko wani guri bai taɓa ba, ba wani abu. A hannunka ma iya nan za ka yi, ba ruwanka da cewa ka bar lam'a, shikenan yayi. Kuma ba ka buƙatar sai ka taɓa nan haka, a'a. Kawai iya wannan ɗin kawai ake buƙata. Idan kai wannan fa shikenan ka gama taimama. Ita taimama ba wani abu ba ne, ka ji yanda ake yin ta. Kawai ƙasa za ka taɓa da hannunka, ka ɗauko hannunka inda ƙura wacce za ta ɓata ka, ka karkaɗe. Kawai sai ka shafi fuskar ka sau ɗaya kai haka. Ba kuma lallai ba buƙatar cewa sai ka taɓa hannunka sau biyu a ƙasa. A'a, taɓawa ɗaya ake yi. Waɗansu in suka taɓa ƙasa suka shafi fuskarsu, sai sun kuma taɓa ƙasa za su shafi hannunsu. A'a, sau ɗaya kawai ake taɓawa. Don haka abin duka ba wani mai wahala ba ne ba. ‘Ya'yan uwa, za ku samu bayani akan wannan in kana buƙatar muraji'u a cikin Subulus Salam Na San'ani, wato sharhin Bulugul Maram, ko Ahkamul Ahkam sharhin Bulugul Maram, ko kuma matanin hadisan ga sunan a Umda da Bulugu ɗin da kuka gani, da kuma littattafai irin na su Fiqhu Sunna na Sayyid Sabiq ko Tamamul Minna na Albani. Duka dai akwai littattafai na fiqhu da yawa irin su Izziya, su Ahalari, duk gashi nan sun yi bayani a ƙasa ƙasa akan yadda ake taimama. Muraji'u a abin da ya shafi taimama ba wani abu ne mai wahala ba. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana bi iznillahi ta'ala. Zuwa kuma gobe ko anjima za a ƙara ganin wani bidiyon in short cikin minti kaɗan akan fiƙihun wani abun kuma takaitacce a ibada. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Marhaban, barkanku da shigowa wannan channel mai albarka mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Idan wannan ne farkon zuwan ku, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.